Nishaɗi masu kallonmu, a daidai wannan lokacin kuke tare da a nan tashar ta Liberty TV. Khadija Hassan Sani a koda yaushe shine sunana, kuma yau ma a shirin na Duniyar Nishaɗi, kamar yadda kuka sani, mukan shiga saƙo da lungu domin zaƙulo muku fitattun mawaƙa, makaɗa, masu ba da umarni, masu ɗaukar nauyi, masu kai duk dai wanda ya shafi wannan harka ta wato industry. Mukan yi ƙoƙari domin nishaɗantar da ku da faɗakarwa da kuma ilmantar da ku. To a yau muna tare da wani fitaccen mawaƙi, makaɗi, jarumi, mai ba da umarni, kai a wannan ɓangaren ya zamanto cinyedu. To ba kowa ba ne illa Baban Cakwai, wato Ahmad Mai Shanawa. To Malam Ahmad, barka da shigowa shirin Duniyar Nishaɗi.
To barkanmu dai, Malama Khadija.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To ai na manta masu sauraro, wato takanas ta Jos zan ce ko ta.
Eh to gaskiya ba kiya ce takanas ta Kano ba, sai
Ba takanas ta Kano ba, sai dai takanas ta Jos.
Eh.
To barka da shigowa.
Yawa, barkanmu dai.
Ah, Baban Cakwai ko limamin Cakwai ne?
Duk wanda kika faɗa daidai ne, amma zan fi so ki ce Ahmad Abubakar Shanawan kafin ki ce Baban Cakwai.
To shi kenan, Malam Ahmad Abubakar Mai Shanawa.
Eh, Baban Cakwai ba?
To a taƙaice A taƙaice tarihin Ahmad Abubakar Mai Shanawa.
To, jama'a barkanmu dai. Da farko dai sunana Ahmad Abubakar Sa'id, amma an fi sani na da Ahmad Shanawa. Sakamakon irin waƙoƙi da nake yi, na samu wannan suna ne a cikin duk wata waƙa ta za ku ji ina yawan cewa Shanawa, Shanawa, a nan ne na samu wannan suna.
Ni kaina ai ina son in san shi Shana wannan suna ne wanda iyaye suka ba da ko suna ne na waƙa, ya dai abin dai gashi nan.
Eh to, A waƙa ne na samu sunan gaskiya, kuma jama'a suka saka mun. Sannan an haife ni ne a garin Plateau.
Wato Jos kenan.
Jos.
Jos Kwata.
Jos North a Gangare. Kuma na yi makarantar primary, na yi secondary. Eh, kuma ina da burin shiga jami'a insha Allah.
A'a, to yanzu dai an ajiye karatun sai aka shigo farnin waƙe-waƙe kenan da kaɗe-kaɗe da sauransu.
Ba wai na ajiye karatu ba ne. Na shiga wannan sana'a ta waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye a tun shekaru da dama 10 da suka wuce. Kuma tun lokacin ina primary har ya zamana na shigo ina secondary school. So in taƙaice miki ma kawai ma Baban Cakwai yana da mata.
Gaskiya ne. To a wato Ahmad Mai Shanawa.
Na'am.
Ka ce ka fara wato harkan waƙe-waƙe tun kana wato ajin ko kwance matakin farko na firamare kenan.
Ƙwarai da gaske.
Me ya baka sha'awa a wannan lokacin har ka shiga wannan masana'anta ko ka ɗauki wannan sana'a ta waƙa?
Eh to gaskiya abubuwan da suka ban sha'awa suna da yawa. Amma da farko dai abin da ya fi jan hankali na har ya kai ga na shiga wannan masana'anta shine idan ina kallon fina-finan Indiya, abin yana matuƙan burge ni. Sannan kuma idan ina kallon wasu jarumai na cikin Hausa fim idan suna fim kamar irin su Ali Nuhu, su Fati Muhammad, irin dai tsofaffin jarumai wanda da sun taka leda da sauransu, yawa.
Tsofaffin jarumai wanda dai da sun taka.
So suna bani sha'awa. Wani lokaci kuma idan ana fim sai in ga to ai wani abun gashi nan zan iya yi, amma kuma sai in ga kamar su ba daidai suke ba.
Haka.
To ai ni aka saka ni, ni zan yi ma abin da ya fi wannan. So sha'awan haka ya sa ni ina ta bibiyan abin har Allah ya kai mu ga yau ina cikin wannan sana'a tsamo tsamo.
Ka shigo sana'ar nan a matsayinka na mai abubuwa kamar kusan zance huɗu zuwa biyar a wannan harka.
Na'am. Eh.
Wato ta masana'antar fina-finai gabaki ɗaya, tunda abin yana tafiya gabaki ɗaya.
Haka.
Da wacce ka shigo? Da waƙa ne? Jarumi ne? Ba da menene?
To.
Ga su nan dai.
Gaskiya da farko dai na shigo ne a matsayin jarumi. Ma'ana ina so na fito na ringa acting. So da ban samu acting ba, sai na fara koyon kiɗa a kamfanin 3SP International Limited da ke nan garin Jos.
Wato garin Jos.
Yawwa.
Haka.
So bayan Allah ya sa na ɗan iya yin kiɗa, sai na fara waƙa. Daga waƙa sai kuma Director Abubakar S. Shehu da shi mai gidanmu Muhammad Dahiru da Bello Ibrahim sai suka yi nazarin to tunda yaron nan dama asali ya zo ne ya shigo wannan harka ne don ya yi fim. So yanzu mu ba shi dama mu gwada shi a fim ɗin mu gani. Sai aka fara saka ni a fim ɗin.
Haka. To a farnin waƙa, kafin mu zo ga farnin jarumta.
Eh.
Da wace waƙa ka fara?
Eh to gaskiya akwai wata waƙa da na fara, waƙa ce ne ma wata yarinya budurwata a lokacin.
Ka fa ce akwai mata.
Eh to ai a lokacin na ce ai a lokacin da waƙar budurwata na fara gaskiya.
Kuma
So yarinyar ce na mata waƙa, waƙan kuma a lokacin alhamdulillah mutane sun karɓi waƙan da kyau, musamman 'yan unguwata.
Haka.
Dan iya su kaɗai suka ma san ina yi a lokacin kenan.
To, a wannan lokacin.
Yauwa.
Mm.
So waƙan budurwata na fara yi.
To wace irin waƙa ce ko za a ɗan ji ta?
To bari in ɗan rera muku kaɗan. Ah, 'yan matan nawa guda biyu ne a lokacin.
A'a, to ba sauran masu kallon mu sai a hankali. Wato daga budurwata na ma yanzu kuma ya koma 'yan matan biyu ne.
'Yan matan nawa guda biyu ne. Yauwa. Saboda asalin budurwan tawa a lokacin ba ita na ma waƙa ba.
Akwai alamar tambaya. Mm. Mm.
So muna ɗan samun misunderstanding tsakanina da ita.
Wato dai akwai matsaloli.
Yauwa. So na ga to in nemo wata budurwa mana ko ɗan ƙuntata mata.
Mm.
So da na je neman wancan ɗin kuma sai na dace, sai na ga wancan ɗin ce take mun kalar soyayyan da ya kamata a ce wannan tana mun.
Ah. Mm. To.
So ni kuma daɗin soyayyan da na samu a gurin wannan sabuwar budurwar tawa sai sa na shiga studio sai na rera waƙa kamar haka.
Mm. Mm. Mm.
Inda nake cewa zabar zabar zabari zabarbarin soyayyen 'yan ƙarya, yau ga Ahmad ya samo masoyiya mai kima.
To.
Wato ina nufin cewa ita wancan yarinyan ba ta da kima, ba ta kulawa da ni sosai. So ita wannan na samo kima kenan.
Eh.
Tun ma lokacin ba fara ce mun Shanawa ba. So shi sa na tsaya yau ga Ahmad ya samo masoyiya mai kima.
Mm. Wato ita wancan sai a hankali.
Yauwa, a wannan lokaci kenan.
Mm. Ah, sanda ka fara waƙa izuwa yanzu, shin za ka iya ƙiyasta waƙoƙin da ka yi?
Eh, gaskiya ba za su ƙidayu ba.
Mm.
Waƙoƙi da wanda na yi na siyasa, na fim, na suna, na aure, gaskiya sun fi dubu kaza.
Suna da yawa.
Na ce ga yawansu gaskiya na yi ƙarya.
Wato sun fi dubu kaza.
Wallahi.
Haka yake. To me Shanawa, mu dawo ɓangaren jarumta.
Mm.
A sanda aka ce maka yau burinka ya cika, don za mu iya cewa burinka ya cika a matsayinka na wanda ka taho da niyyar fara harka a matsayin jarumi. Ka ɓage da waƙa sai daga baya aka ga cewa jarumtan zai dace da kai aka baka dama.
Eh.
Shin da aka baka dama ya ka ɗauki abun? Ya kuma ka gudanar da damar da aka baka? Ko kuwa dai akwai ɗan matsaloli da aka samu dai?
Eh to gaskiya a lokacin da aka fara ƙoƙarin a gwada ni a bani wannan damar, na fi kowa jin daɗi.
Mm.
Saboda ina ganin kamar tafiya ne nake so in yi daga Najeriya in je Saudiyya kusa da ɗakin Ka'aba.
Mm.
Sai kuma na ga gashi nan an ɗauko ni an ce zo ga ɗakin Ka'aban zo ka taɓa.
Mm. Wai Najeriya.
So kin ga ai ba wanda zai kai ni farin ciki.
Mm.
So na yi farin ciki a wannan lokaci kuma gaskiya na taka rawar gani a cikin fim ɗin.
Haka. Mm.
Na yi abin da ya kamata a wannan lokaci.
Haka. Haka ne. To, Ahmad Shanawa,
Na'am.
ita wannan harka gabaki ɗaya.
Mm.
A tunanina waƙa baiwa ce.
Sosai.
Shi ma wato iya gudanar da jarumta ko gwada jarumta shi ma dama ce.
Mm.
Shin wa'annan damammakin sun zo, baiwa za mu kira su sun haɗe maka ga kiɗa, ga waƙa, ga jarumta, ga akwai ɗaukar nauyi ko?
Ga waƙa, ga acting. Sosai.
Ga, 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 ga. So idan wa'annan abin suka zo maka, ya kake gudanar da su?
Eh.
Akwai wanda kake bayarwa a yi maka ganin cewa ka iya kai ma dai bari ka janyo wani yayi ba don wani abu ba, ko kwa dai kana haɗa kayanka gabaki ɗaya ka yi su?
Mm. Gaskiya bana haɗawa gabaki ɗaya.
Mm.
Ina da yara, akwai wanda nake sakan musu mara su ma su yi fitsari.
Wato dai idan na fahimta yanzu kai ma ubangida ne na kanka.
Ni ma ubangida ne. Bayan kamfanin 3SP sun rene ni sun kuma yaye ni.
Mm. Mm. Ba dai kai ka yaye kanka ba.
So ni ma ina da a ba ai inda ruwa inda amana ai ruwa ba zai ciki ba, ba zai dafa kifi ba ai.
A'a to ai a'a a'a. Ai abu ne wanda yana faruwa. Kaga mutum ya taso a kamfani kaza, ubangidan shi kaza da yana tunanin ni ma na isa irin na kawo haba.
Mm, gaskiya ne. A gaskiya ni ba wai abun nan ba ne, sun bani kulawa matuƙa da gaske.
Sai a hankali. Mm.
Domin zan iya cewa su ne ma tsarin rayuwata.
To.
Tunda su suka kasa duk wani mataki da na kai yanzu su ne suka fara mun foundation daga ƙasa.
Mm.
So ina da yara gaskiya.
Mm.
Idan waƙa zan yi a yanzu haka aka kira ni aka ce mun na yi waƙa.
Mm.
So idan na ga ban da lokaci akwai ƙanina Fahad ɗan mama ina bashi yayi waƙa. Akwai irin su Zakara Expert na wasu shegen mu suna nan dai su Sadiq Kwatano.
Wato irin dai wanda dai su ma kakan ɗaga musu ƙafa dai.
Yauwa, nakan ce musu to dalla ga waƙa kaza ina so ku yi ku tura mun, zan tura masu shi.
Mm.
Idan kiɗa ne ma haka nakan sa su su yi. Idan ma wani lokaci an gayyace ni ko zan je gurin biki haka in ba zan samu zuwa ba nakan tura su.
Mm. Haka. To a daidai wannan lokacin dai za mu so mu san yadda sunan wato Baban Cakwai ko kuwa Limamin Cakwai ya samu asali, amma fa sai mun sha ruwa sannan mu koma wato abu na masu kallon mu a daidai wannan lokacin sai in ce mu numfasa da wannan alabashi idan muka dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Mm.
Yau ga mu shirin Duniya Nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin duniyar nishaɗi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu shirin Duniya Nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin
So masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan dai kun nishaɗantu kuma kuna biye da mu yadda ya kamata. Shirin nan ne na Duniyar Nishaɗi tare da Shanawa, wato Baban Cakwai.
Gaskiya ne.
To kamar yadda kafin mu je hutun rabin lokaci muka yi wato bayani akan ina sunan Baban Cakwai ya samu asali.
Eh to wannan suna na Baban Cakwai ya samo asali ne ranar 1 ga watan 1 na wannan shekara da muke ciki.
To, da 17.
Shekara ta 2017. A kasantuwar wata waƙa da na rera mai suna Cakwai, inda nake cewa na faɗa kuma kin faɗa baby Cakwai.
Maybe Cakwai. To shi wannan cakwai ɗin, mecece ma'anar cakwai? Irin.
Eh to gaskiya cakwai tana da, kalmar cakwai tana da ma'ana da yawa. So duk yanda ka ɗauke ta za ka same ta a haka.
To ta yaya kai ka ɗauke ta har ka waƙe ta?
Eh to ni dai na ɗauki cakwai da farko dai cakwai wani abu ne da ake kiranshi cikui. Ana cire shi ne, akan kawo shi daga Nijar.
To.
Wani abu al'amari ne daga jikin raƙumi.
Eh. Ok.
Cikui yauwa yana da daɗin gaske.
Cukwi. To a'a, a'a, cukwi daban, cakwai daban.
A'a to ai kin san zamani ne ya sa muka canza abin ya dawo cakwai.
Ok, to.
So akwai cakwai, duk wani abu da ya zama na abu ne mai daɗi cakwai ne. Duk abin da ya zama na abu mai kyau ne cakwai ne. Kamar yadda kike haka yanzu ga ki kyakkyawa 'yar cakwas, ke ma cakwai ce.
Ok, to yanzu dai yanzu tsaya. Ai a tashin waƙar.
Eh, na faɗa kuma kin faɗa.
Na fa ba muryar waƙar. Na faɗa kuma ka faɗa ko?
Baby cakwai. So ma'ana yarinyar ita ce cakwai ɗin kenan.
Ehen, baby cakwai. Ok, irin ka faɗa soyayya ita ma ta faɗa.
So na falling mata a love, ita ma ta faɗa mun. Ita ce baby cakwai.
So abin ya zama mai kyau kenan shine cakwai.
Yauwa. So na sake waƙan ne ranar 1 ga watan 1 a wannan shekara. Eh kuma alhamdulillah waƙan ta zaga ba ma iya ƙasan nan ba, ba kuma kudu ba, ba arewa ba.
Ta karɓo. Idan ina ga ni kaina zan iya zamanto shaida wurin cakwaikwai da nake gani a gidajen biki.
So gaskiya waƙar ta cakwai ta samu shiga sosai.
A to wannan waƙar da muka kalla wato na mai gaskiya ne ko gaskiya?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
An zo daidai gurin kenan.
Wato an zo daidai wurin. A yadda muka ga a bidiyo ɗin waƙar da kuma kalmomi ko in ce baituka da suke yawo a waƙar.
Na'am.
Me ya jawo hankalin Shanawa? Wani saƙo Shanawa yake son ya miƙa ta wannan waƙar?
Eh to da farko saƙon da na miƙa a wannan waƙa shine gaskiya tana da daɗi. Saboda duk mutumin da ba shi da gaskiya a duniya to ba shi babu ci gaba a duniya. Kwata-kwata ma ya ma kauce ma a ɓangaren addini.
To.
Saboda gaskiya shine ma ginshiƙin rayuwar ɗan adam. So akwai wata yarinya da ta yaudare ni ne gaskiya.
A'a. Hey.
Yarinya ce ta yi min yaudara sosai da sosai.
Masu kallo.
Ah, ta yaudare ni a Instagram.
A can baya an yaudare ka, ba a baka soyayyar da kake buƙata ba.
Yes.
A yanzu ma kuma a waƙan gaskiya ita ma ta samo asali ne akan yaudara.
Yaudara ne gaskiya.
Kai kuwa ina wa'annan al'amurorin haka?
Inda nake cewa ashe gaskiya tana da daɗi, ashe gaskiya tana da rana, ashe gaskiya tana da ɗaci, maƙaryaci ba za ya yi suna ba ko? Yauwa. So yarinya ce gaskiya muke chatting da ita a Instagram, ta yi min DM. Oh sorry, ni na ganta ne mata DM. Ina ce irin aikin haɗu da sauransu.
Irin cakwai.
Yauwa ke ma cakwai ce. So shine sai take nake cewa to ta ɗan bani labarin ta wace ce ita. Da take gaya mun ai ita ba ma a Najeriya take ba.
Wow.
So iyayenta babanta yana business a London.
An zo wurin.
Iyayenta suna Abuja. Sometimes sukan ɗan zo dai Abuja su ga kakanninta ne. Su ba ma ita completely ma bata ma san ma menene ma Najeriya ba.
To.
So ni kuma shauƙin soyayya sai ya abun nan.
A'a, ka dai faɗi gaskiya. Anya shauƙin soyayya ne ko ka ji kalmar ba 'yan Najeriya ba ce?
Eh to shine kawai da maje ana nan ana nan dai a hankali ina folawa tana folawa, sai wata rana hankali na dai fara bani anya wannan yarinyar daga sai take. Abun mamaki wata ran sai muka irin sha'awar mu sha kunu da yamma da ƙosai. So sai Zakari expert abokina sai ce mun, na ce mai ina so in sha kunu yau, sai ce mun a to mu je guri kaza ana siyarwa mana. Sai muka je, muna zuwa sai na ga yarinyar tana siyar da kunu da ƙosai. Saboda ni ban saba zuwa wannan unguwar ba. So.
To ina zuwa sai na ganta, sai abin ya ban mamaki. A taƙaice gaskiya sai na ɗan yi rashin lafiya na ɗan lokaci.
Amma ka tabbata ita ce ko dai kamanni ne?
Ita ce. Ita ce.
To ta ya ka gane ita ce? Ka yi mata magana ne ko ne a matsayinka na wanda ya fole?
Gaskiya ita ce, dan bayan abubuwan ya faru na ƙara zuwa na kira waya na nuna mata cewa ita ce, ta pretending ta nuna min ba ita bace. So amma dai masu kallo kar ku damu. Idan ma ita ce, in ma ba ita bace, za ku ga amsar a ci gabar wannan waƙa in Allah ya yarda. Amma ni da na tabbata ita ce.
To haka yake masu kallo, da fatan kuna biye da mu yadda ya kamata, kuma kamar yadda muke faɗi, wannan shirin a kasuwa yake domin ɗaukar nauyi ko kuwa tallata hajarka. Ƙofar mu a buɗe yake, inda za mu yi ƙoƙarin ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Na'am. Gaskiya.
Kamar Baban Cakwai ma zai iya shigowa ko za ka ɗau wani gefe a wannan ɓangaren na sani.
Zan iya ɗauka sosai ma, dan yanzu haka ma ina ganin.
To Baban Cakwai, kamar mu koma baya. Kai maganan aure a matsayinka na wadda ka ajiye karatu a mataki na biyu wato na sakandare.
Mhm. Mm.
Ana tunanin komawa makaranta kuma ga aure ya zo. Shin yanzu an ajiye karatu ganin cewa ma iya cewa ka samu wato ainihin irin dai mu ce burinka ya cika a wannan harkar da karatu da babu karatu, waƙa ta yi rana da sauransu.
Mm. Ba ta yi ba tukuna, da saura.
An fa kai ga iyalai.
A'a, da saura. Ai da saura.
To me ake jira?
Ai in kika ga mutum ya dakata da karatu, to wataƙila bai samu hanyar da zai yi ta ba ne.
Mm.
So amma duk wata hanya da yanzu zan yi karatu na riga na samu.
Mm.
Eh.
To dai babu lokacin ne.
Akwai karatu kai. Zan yanzu hakan nan ma lokaci kai.
Lokacin.
Ai in kika ji an ce babu lokaci to mutum ya mutu ne.
Okay.
So a lokacin da gaskiya karatuna ya tsaya babu wanda zai ɗauka min nauyin karatuna ne.
Mm.
Kasantuwar Allah ya wa mahaifina rasuwa wanda shi ne ke kula da duk wannan wani al'amura na.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin, amin. So wannan dalili shi ya sa na sako, yana daga cikin dalilan da ya sa na sako kaina cikin wannan masana'anta domin na ga na zama abin da nake so in samu kuɗi domin in je in ci gaba da karatu.
Shin wannan sana'ar da kake maganin cewa ka shigo masana'antar nan ne don ka samu kuɗi da wasu abubuwa.
Mm.
Akwai kuɗin kuwa ko dai kawai?
Akwai sosai ma kuwa. Akwai su.
Ni ma na shiga kenan dai a fafata dai.
A gaskiya to ai ke kina cikinta ai. Tun daga kinan kina ta shanawa ke ma a cikinta kike tsamo tsamo.
Ah, sai a hankali. To shana mu wato ita dukkanin sana'a akan samu abu biyu.
Eh.
Nasara da akasin haka.
Eh.
Wasu nasarori ka samu a wannan sana'ar da kuma akasin haka?
Haka ne. Mm. Eh to gaskiya nasarorin da na samu ba za su ƙirgu ba. Dan na ce zan lissafo nasarori, nasarori zan iya yin ƙarya.
Suna da yawa. To,
So amma tabbas nasarorin da na samu sun fi akasin yawa.
hakan yawa.
Yauwa.
Mm.
Akwai nasara sosai.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Oh, a waƙa akwai ina ga wani abu da ke faruwa a farnin kuna ko in ce masana'antar waƙa.
Mm.
Za ka ga ka daɗe kana waƙe-waƙe kana ajiye su.
Eh.
Shin ajiye waƙa a masana'antar waƙa ko in ce a sana'ar waƙa akwai wani sirri ne ko dai ya abin yake?
Azin ka yi waƙa ka ajiye ta ba za ka sake ta da wuri ba?
Za ka ga yawancin mawaƙa
Eh.
zan je studio na biya na yi waƙa na fitar da waƙa ya kai ga irin ya zama gundarin abu, wato ya zama waƙa da za a iya ji, amma sai ku ajiye ta.
Mm. Eh. Me.
Shin ajiye tan akwai wani sirri ne ko dai ya abin yake?
Eh to in aka ga an ajiye waƙa
Mm.
sai dai wataƙila ko za a yi mata talle. Yana da kyau ba wai daga ka zaran ka je studio ka biya kuɗi ka yi waƙa kawai kana fito da waƙan yau yau ka sake ta ba. Dole sai ka yi talle, sai ka tallata hajarka.
Ta ina kake tallata hajarka?
Gaskiya yanzu an samu ci gaba. Mukan tallata waƙoƙinmu ta hanyar sadarwa kamar WhatsApp, Facebook, Instagram, social nexus, social, I mean like social networks da yawa ga su nan.
Mm. Ta hanyoyin ne kuke?
Ta hanyoyi da yawa za ka ta tallata waƙanka, kai ta tallata, kai ta tallata har lokacin da mutane za su yi sha'awan, za su ji sha'awan muna so mu ji wannan waƙan. So kai kuma daga lokacin da ka lasa musu zuma a baki, kasancewa tabbas suna so su haɗiye, sai ka saka musu mara ka ce to ku haɗiye, sai ka saka musu waƙar.
Mm. To haka yake, akwai wani waƙan ka ina ga na Bawar Mata.
Bawan mata. Ƙwarai.
Al'amuranka ni kaina bana fahimtar su ballantana masu kallo ko in ce masoyanka.
Sai dai in ba za ki faɗa ba, kuna fahimta da kyau.
An zo magana, okay. Kai bawa ne na mata ko shi ma wannan bawar matar akwai wani maƙasudi ko dalili da ya sa kai wannan waƙa ta Bawar Mata?
Mm. Eh to gaskiya akwai dalili.
Waƙar Bawan Mata waƙa ce wacce gaskiya idan mutum ya tsaya ya saurare ta da kunnen basira, zai ga waƙa ce wacce duk abin da na faɗa cikin waƙan eh da gaske haka ne.
To.
Kowane namiji a duniya bawan mata ne.
Ta ina?
Saboda mace ce ta haife ka ai. Idan maman da ta haife ka in kai Allah ya azurta ka, ko Allah bai azurta ka ba, dole ka mahaifiyarka bauta. In baka mahaifiyarka ba, za ka ma matarka. In baka matarka ba, za ka wa 'yarka. Za ka wa budurwarka. Duk bala'inka, duk makonka, duk rashin menene ɗinka da ya ka kyautata wa 'ya mace a duniya. Kuma duk wani abu da ga muna nema a duniyan nan dan mata ne. Magana ta gaskiya kenan.
To amma anya kuna ba su? To ai ka ce duk mata ne, shin kuna ba su? Ai abin tambaya ne. Duk abin da za ka nema na matan ne, kuna ba matan?
Eh to tunda muna da iyaye, muna da mahaifa, muna da iyalai a gida. So ko iya nan aka bari muna ba su. Tunda za ka kula musu daga ɗauke musu nauyi.
Ta haka yake masu kallo, a daidai wannan lokacin sai in ce bawar mata.
Eh.
Yau ga mu shirin duniya nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin duniya.
Yau ga mu shirin duniya nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin duniya.
To masu kallon mu, yau ga mu cikin shirin Duniyar Nishaɗi wadda hira ake ga dukkan jarumai maza da mata a ɓangaren wasan Hausa. To ba kowa ba ne ya mana wannan take ta shirin Duniyar Nishaɗi illa Ahmad Shanawa Baban Cakwai.
Ahmad Shanawa, Baban Cakwai.
So Baban Cakwai, a wannan waƙa da ka mana na wato ainihin Duniyar Nishaɗi, ya abin yake?
Ito ina ganin ai ke ce kika kira ni kika ban aikin.
To ai a tunanina a lokacin da na kira ka na baka wannan aikin baka sanya abin yake ba, ba wani bayani, kawai ina son ka waƙe Duniyar Nishaɗi.
Eh. Eh, na yi nazari ne sosai saboda masana'anta ta ce.
Mhm.
Eh, da aka ce duniya kin mun bayani sosai, shiri ne wanda za ki ringa kawo labarai akan masana'antar fina-finai.
Mm. Mm.
So shi sa ne nazari na zauna na ɗauki lokaci kuma ke ma baki takura min ba. So na tsaro waƙa kamar haka.
Mm.
Shi yasa aka samu nasara akan wannan waƙa ta Duniyar Nishaɗi.
Haka. Mm. To dai yanzu kafin ka tafi, duk da dai ba mu da lokaci, kaɗan rera mana kaɗan, duk da dai masu kallo na san suna jin ta amma dai.
Ya ma take?
Tuno ta dai.
Liberty Radio na. Ok, Liberty TV ne ko?
A'a, TV ne.
Ok, TV na ma ashe. Ok. Liberty TV yana da daɗi. Yau ga mu cikin duniyar nishaɗi. Hira ake yi da dukkan jarumai masana'antar fim ɗin Hausa.
Masana'antar fim ɗin Hausa. To haka yake masu kallon mu.
Ashe dai ban manta ba.
A gurguje, me kake da shi ga masoyanka?
Hmm. Fatan alkhairi.
Mm.
Ina musu fatan alkhairi kamar yadda su ma kullum nake samun sakonninsu WhatsApp, Facebook, Instagram da sauransu.
Mm. Mm.
Ina ganin addu'o'i na musamman masu zagi suna yi.
Mm.
So wanda ba na samun dama ina responding in suka min saƙonni su yi haƙuri, ba wai laifina ba ne, ina chatting da mutane dubbannai ba adadi.
Mm. Yanayi ne na aiki. Mm.
So in nace sai na kula kowa da kowa gaskiya za a samu matsala.
Za a samu matsala.
So ku yi haƙuri, ina tare da ku, ina muku fatan alkhairi kuma kar ku gaji da ni, ku ci gaba da yi min addu'o'i domin addu'o'in ku su suka sa muka kai ga irin wannan lokaci.
Mm. Mm. To ai haka yake, sai mu ce godiya ta musamman da fatan idan muka ƙara gayyatan ka za ka sake shigowa shirin na Duniyar Nishaɗi.
Insha Allahu, in Allah yadda.
Masu kallon mu, godiya ta musamman gare ku da ku kasance tare da mu tun daga sanda muka fara har izuwa yanzu da muke shirin sallama da ku. Kar ku manta, Khadija Hassan Sani a koda shi ne sunana, da haka nake cewa ku tara mako mai zuwa inda zan sake shigowa na tsakuro muku kaɗan daga cikin abin da muke ɗauke da shi a shirin.
Yau ga mu shirin duniya nishaɗi, hira ake da dukkan